Kabir Masari da ke nan wannan unguwa mai albarka, Goriba Road, bayan gidan Alhaji Dikko Ande, Allah ya ji kansa. Alhamdulillahi, muna cikin Surat Ali Imrana, kuma jiya mu aji karatu aya ta 107, wato ayoyin da suka yi magana akan halayyar da mutane za su tashi ranar kiyama. Wasu za su tashi huskokinsu baki kirin, wasu za su tashi fuskokinsu fari kalkal. Waɗanda suka tashi da baƙaƙen huska ‘yan wuta ne, su ne kafirai na kowace al'umma da kafiran wannan al'umma da ma'abuta bid'a da waɗanda suka sa son zuciyoyi cikin addini, kamar yadda littattafan malaman tafsiri suka tabbatar ko suka fassara. Wanda suka tashi da fararen huska su ne muminan kowace al'umma da kuma waɗanda suka riƙi ƙur'ani da hadisai na wannan al'umma. Allah ya samu na ciki.
Amin.
To, za mu tashi aya ta 108, kamar taƙibi ne na abin da ya gabata. Tilka ayatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Wato tilka, wato ko ya zan ishara ne ga duk waɗanda jawabai da aka yi, ko ya zan ishara ne ga dukkan shi ƙur'anin. Wato tilka, waɗannan ayoyin na ƙur'ani, ayatullahi, ayoyin Allah ne, na taluha alaika bil haqqi, muka karanta maka su da gaskiya, wato muka turo Jibrilu ya karantar da kai, kuma duk abin da ke cikin waɗannan ayoyi gaskiya ne tabbatatta. Abin da aka faɗa na labarai, an yi kaza, an yi kaza, to gaskiya ne. Hukunce-hukuncen da a ciki adalci ne, shine na taluha alaika bil haqqi. Wa mallahu yuridu zulman lil alamina. Allah bai kasance yana nuhin zaluntar talikai ba. Allah ba shi zalunci. Allah ya haramta ma kansa zalunci. Shi Allah ba mai iya haramta mai, ya hana kansa zalunci, kuma ya haramta mana yin zalunci tsakaninmu. Duk abubuwan da ke cikin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama da za a ce ku yi ko da za a ce ku bari, to unhwanin kanku ne, ba Allah za ku unhwanar ba. Duk abin da Allah ya ce ka yi, in ka yi, amfanin yin gare ka zai dawo. Wanda Allah ya ce ka bari, in ka bari, wannan amfanin barin dan da ka yi, ukuba za ka cimma. Saboda haka amfanin an hana ka ka hannu gare ka zai dawo. Ba wanda ke iya amfanar da Allah komai. A hadisi kudusi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ko da a ce tun na farkonku da na ƙarshe, mutane da aljanu, ba asalin mutane ba Adamu, to tun daga Adamu har ƙarshen mutane, asalin aljannu ba shaidan ba, to tun daga gare shi har zuwa shaidannu na ƙarshe, aljannu na ƙarshe, duk a tattara kowa ya zama zuciyar shi kamar kalbi a abin nan, kalbi rajulin minku, ta kalbi rajulin minku. Allah ya ce kowa zuciyar shi ta zama kamar zuciyar wanda ya fi kowa tsoron Allah. Wa fi kowa tsoron Allah da bin Allah? Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To da za a ce kowa ya bi Allah kamar yadda Annabi ya bi Allah, Allah ya ce to wannan bai ƙara mai komi ba ga mulki na, kan shi ya unhwanan ma. Sannan da za a ce mutanenku da aljannunku na farko da na ƙarshe, kowa zuciyar shi ta zama kamar ƙalbi afjari rajulin minkum, Wanda duk ya fi fajirci a shine shedan. To kowa zuciyar shi ta zan irin ta shedan, ya ta abin da ya ga dama. Allah ya ce ba a rage mulki na da komai ba. To da haka amfanin ku yi gare ku zai koma, amfanin ku bari gare ku zai koma. Saboda haka Allah bai nufin zalunci. Sai Allah ya ce:
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Kuma wani ta'aƙibin cikin wani cikin wani can da Allah ya hukunta ya shiryar da mu hanyoyi biyu. Allah dama da ya halicci mutum ya ce hadainahun najadaini, mun sanar da mutum hanyoyi biyu, ga wagga hanya ta ɗa'a da biyayya, in ka bi ta tiryan tiryan har aljanna, ga wagga ɗa'a ta kafirci da kangarewa, in ka bi ta sai wuta. Kuma aka baka basira da tunani ka zaɓa makanka. To adalci ne na Allah, inda ya ga dama ya ƙyale ku, in an zo ya ibi waɗanda ya kaso ya kai su wuta, ya ibi wanda ya kaso ya kai aljanna, wa ya isa ya yi magana? La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Shi Allah ba a tambaye shi me yasa kai kaza, amma saboda adalcinsa, bayan ya halitta ka, ya baka basira da tunani, ya aiko manzanni sun karantar da kai ga abin da an na ƙwarai mai kai ka aljanna, ga abin da an mummuna mai kai ka wuta. Kuma ko yaushe sai ana taso malamai suna ta faɗakarwa, suna ta tunatarwa. Wannan duk adalci ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Don ka gane haka sai Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Na Allah ne shi kadai. Menene? Duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Abin da duke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai na Allah ne shi kadai. Shi yasa aka fara da walillahi, ba a ce ma fi samawati wa ma fil ardi lillahi ba, dan sai ka tsaya jira a ce da wani. To sai aka ce a'a, nashi ne shi ɗai. To me yasa aka ambaci sammai da ƙasai? Dan su muka iya gani. Saboda haka da aka ce sammai ya shahi abin da kame a kai sama ɗin ya yi sama, da abin da ke can sammai, da abin da yake can sama sammai ɗin ma, irin su kursiyu, su al'arshi, kaga duk sun fi ƙarfin sammai, da mala'iku da sauran rayukan mumine da a can cikin sammai, duk mallaka Allah ne. Haka abin da ke cikin ƙasa, tekunan da ke ciki, da duwatsun da ke ciki, da itacen da ke ciki, da mutane da aljannu da kowace irin halitta, duk mallaka ce ta Allah. Don haka waye zai ce ma Allah me yasa kai kaza? Bayan haka kuma wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah shi kadai ake mai da al'amurra. Kowa zai mutu a haɗu gaban Allah, a haɗu tsirara, da wanda ya mutu talaka, da wanda ya mutu malami, da wanda ya mutu jahili, da wanda ya mutu mai mulki, da wanda ya mutu mai dukiya, duk ga a tsirara zindir, sai da Allah ya yi. Nan wadda aya ta jawo hankalinmu da abubuwa na rububiyya. Ka yadda cewa sammai da abin da ke cikinsu, ƙasai da abin da ke cikinsu, halitta Allah ne, mallaka Allah ne, ikon Allah ne, bayan Allah ne, sai da Allah ya yi da su. To tun da ka sallama, ka yadda komi halitta Allah ne, sai da Allah ya da shi, to wajibi ne kuma ka yadda ba wanda ya cancanci bauta sai shi. Don ana jawo hankalin mutane da tauhidin abin nan rububiyya, su yadda Allah ka komai, don su gane cewa shi ɗaya ya cancanci a bauta masa. Shiwa shi ɗaya cancanci a bauta masa. Allah ya ganar da mu. Sai yaya?
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala a waɗanga ayoyi ya bayyana fifikon wannan al'umma bisa ga fifikon duk sauran al'ummomin da na gabata. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shine shugaba annabawa duka, shine mafificinsu ɗaukaka da daraja, to haka wannan al'umma ita ce mafificiya al'ummomi. Kuma aya kenan tana nuna mutane ba duk darajar su ɗai ba, wasu sun fi wasu, yadda annabawa ma Allah ya faɗe wa ɗarga darajar su wasu ta wasu tahi wasu, ya ba su waɗanga matsayi da ƙima da bai ba wancan ba. To haka kuma mutane da suna ce daraja ta kole wanda yake shugaban halitta duka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsakanin daga shi sai Annabi Ibrahim, shi an ka rinjayarwa, wasu kuma suka rinjayar da ɓangaren Annabi Musa. Amma dai mafi yawan wuraren da aka yi kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi koyi, an faɗi annabawa duka, amma an fi ambata Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa, sai Annabi Isa, sai Annabi Nuhu. Daga nan sai sauran manzanni cikon sha abin nan ne 25 ɗin, waɗannan biyar da cikon 20 ɗin. Ina fata ana fahimta. To Allah shiga nan da mu. To a nan dai abin da ake magana, Allah ce kuntum khaira ummatin ukhrijal lin nasi. Ku al'umma wannan annabi na ƙarshe, Allah ya ce kun zan mafifitan al'ummar da aka bayyana ga mutane. Duk al'ummomin da na gabata na annabawa kun kasance mafifitansu wajen mi? Wajen amfanar da mutane. Dama matsalar fifiko tana na khairun nasi anfa'un nasi lin nasi. Wanda ya fi mutane amfanin mutane, to shine ya fi su. Ba wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam amfanin al'umma. Saboda haka kullum ka zama mai amfanar da mutane don ka zama cikin khairun nasi. To nan menene an ka rinjayar da saboda shi aka nuna mun hi kowace al'umma? Sai Allah ya ce ta'muruna bil ma'rufi, kuna umurni da abin da shari'a ta sani ta tabbatar. Kullum shi kuke umarni a tsaya a kai, a gyara shi, a inganta, a kula da shi. Kuna karantar da mutane sallah, mahimmancinta, tsare ta. Kuka karantar da mutane tauhidi dai awwalan, tsare shi, sallah, azumi, zakka, haji, yadda za su kula da zumunci, yadda za su kula da makwabta, yadda za su na sama za su tausaya ma na ƙasa, na ƙasa yadda za su mutunta na sama. Watan hauna anil munkar, kuna hani daga miyagun abubuwa. Kullum umarninku a daina abubuwan da Allah bai so, a daina girman kai, a daina hasada, a daina giba, a daina shan giya, a daina kaza. Wa tu'minuna billahi, kuma kullum kuna ta inganta imaninku da Allah. Nan kun kula da aka ce mun bi sauran al'umma, sai aka faɗi mu Abubuwa biyu ko uku, in ka rarraba su zan uku, wato umarni da abin da shari'a ta sani ta tabbatar wanda aka ce a yi shine ma'aruf. In ka ga abin da ya kamata a yi ba a yi ba ko ba a yi, ka yi umarni a inganta, a dawo a tsare, a yi kamar yadda Allah ya ce, kamar yadda masu Allah ya karantar. Munkar kuma abin da shari'a ta hana kaga ana yi, to ka karantar da mutane wannan abu mai muni ne, a bashi, a nisance shi. Kaga shine yan araba. In kuma an ɗauki yin wa'azi, kaga da ma yin wa'azi ya ƙunshi wannan duka. To sai da aka faɗi wannan yin wa'azin, sannan aka ce kuna kuma ta imani da Allah. Nan ba ana nufin yin wa'azin yana gaba ga imani ba, kamar da malamai na rubuta cikin tafsiransu. A'a, shi wa'azi shine kariya mai kare imanin kai ya lalace. Don in mutane kawai an kira su ga musulunci sun shiga, ba a karantar da su ku yi kaza, ku bar kaza, ku gyara kaza, to imanin ma sai ya zube, ba su sani ba. To shi yasa aka fara faɗin kariya da kangiyar imanin, sannan aka faɗi shi imanin. Amma shi ne farko, sai ya samu sannan sallah da zakka da kaza da kaza ke amfani. Don shi kan shi wa'azi bayan imani ya samu ai za ka wara ko. To akwai buƙatar kuma ka nemi sanin ilimin abinda za ka ce lalle gashi mai kyau ne an bar shi ba a yi, ya zan kana da ilimin ka san mai kyau din ne, ka san an ce a yi din ne. In mutum ne keɓantacce za ka wa magana, me yasa ka bar kaza, ka tabbatar ya barin ne bisa ga kuskure. Amma in kana da san yana da wata madogara, to ko ba haka nan za ka daren mashi ba. Malamai suka ce bayan ma ka san ilimin abun ya dace a yi, an ce a yi ne ba a yi, ko an ce a bari ne an ƙi bari, to kuma nayin nan kamin ka fito kana kira a zo a gyara, to kai ma ka fara gyarawa, sannan wa'azin zai amfani. Wanda za ka fito kana a bayyin kaza ba daidai ba ne, to a diba a ga dama kai ba kai. Wabda bi nafsika fanhaha an gayyaha fa in ittahad anhu fa anta hakimu. Ka fara da kanka, ka hana rayuwarka bin bata, ka hana rayuwarka bin shirmi, ka hana rayuwarka aikata abin da ta ga dama, ka tsara abin da ubangijin ka yasa ka kana yi. In rayuwarka ta kimtsu, ka zan bisa ga daidai, ka shiryu, ka daina aikata da ka ga dama, fa anta hakimu, to kaka iya wa'azi. Fa hunaka yuqbalu in wa'azta wa yuqtada bil qawli minka wa yanfa'u ta'limu. Anan ne in ka yi wa'azi za a saurari wa'azinka, a ji maganarka, a yi koyi da kai, sai ilimin kai amfani kai amfani sauran mutane. In kun ka tsara wagga sifa, to lalle ku ne mafifita a cikin mutane. Walau amana ahlul kitabi, don haka sai Allah ya ce da ahlul kitabi, Yahudawa da Kiristoci, za su zo su musulunta, su yi aiki irin naku na umarni da aikin ƙwarai, na hani daga miyagun ayyuka, lakana khairan lakum, da wannan ya zama alkhairi wurinsu. Sai Allah ce minhumul mu'minuna, amma daga cikinsu akwai masu imani wanda suka musulunta, irin su Abdullahi ibn Salam da jama'a tai, suna tsaye ana aikin musulunci da su dare da rana. Wa aksaruhumul fasiquna, amma mafi yawan ahlul kitabi kafirawansu suka tabbata. Domin bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mai wani addini in bai aji ya dawo musulunta ba, a mahangan musulunci, kitabu wa sunna, a matsayin kafirci yake yi. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wanda duk ya riƙe wani addini ba na musulunci ba, to ba a karɓa, wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wannan nukuda bari in ɗan hoto da wani misali ku gane. Wato an yi annabawa da dama, tauhidi shine guda ne Ka yadda Allah ɗaya aka bauta ma, ka yadda shi ka yin komi. Amma wajen shari'o'i to sukan bambanta. Duk kowace al'umma akwai azumi ciki, amma yana yiwuwa azuminsu ya bambanta da namu. Mai yiwuwa ba don a Ramadan ba ne. Kuma Annabi ya faɗi bambancin azuminmu da na ahlul kitabi, cin sahuru. Su ba sahuru cikin azuminsu. Kaga akwai bambanci wajen shari'a. To duk annabin da aka aiko, wanda ya zo bayansa ya gazgata abin da ke wancan ya zo da shi, to wajibi ne in ya isko wancan ma ya bi shi, ya yarda da shi, ya taimaka masa. In bai isko shi ba, al'umma shi da ya biyo su bi shi su taimaka mashi. Aikin da wanga ya zo da shi yana yiwa wajen ayyuka a rushe na waɗancan, a yi amfani da waɗanda ya zo da su, amma shi tauhidi yana nan tauhidin shi. To har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan aiko shi, to ba wani annabi da za ka bi shi kadai ka ƙi dawowa ka karɓi musulunci, ya zan kana cikin musulunci. Kamar yanzu Najeriya, an yi shugabannin ƙasa da yawa. To yanzu ka dawo ka ce kana nan kana bin maganar da shugaban ƙasa wane ya yi, ga wadda na yanzu ya yi, kuma ka ce son kai ka zauna lafiya. Ai ya yi mulki ne ya wuce, ko baka isa ka ce ba tsohon shugaban ƙasa yake ba. Amma dai aiki to da wagga gwamnati mai yi ita ce mai sawa da hanawa a halin yanzu. To haka duk annabawan da na gabata, duk ɗaya da kace ba annabi ba ne, ka fita musulunci. Wajibi ne ka yadda da su, wajibi ne ka girmama su. Amma aiki da abin da Annabi Muhammad ya zo sallallahu alaihi wasallam za ka yi aiki. Allah ya gane da mu. Sai yaya? Lan yadurrukum.
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
To su waɗannan da suka dage akan fasikancin su, kafircin su, ba su dawo suka yi musulunci tare da ku ba, lan yadurrukum illa aza, ba su iya cuta muku da komai sai cutatarwa ta baka. Illa aza, su yi maku ƙazafi, a buga ga jaridu, a faɗi kalmomi, a zagi shugabanninku, a aibata musulunci, a ce musulunci ta'addanci ne da makamantan shi, a yi maku barazana za a sa maku takunkumi. Banda wannan ba abin da suka yi maku. Allah ce wa in yuqatilukum, amma in za su yaƙe ku, yuwallukumul adbara, za su juya muku baya da gudu, ba su iya fuskantar ku a yaƙi. In ma sun fuskance ku, la yunsaruna, shi ma thumma la yunsaruna, ko ba za a ba su nasara akan ku ba. To me kuka ce a kai? Malamai sun yi jawabai akan wannan, don ga wani abu ga ɗan adam wanda bai karatun ya yi ba sai ga waƙi su adda ƙarfin makamai, ga a inda suke faɗa da musulmi, ana ganin su ƙarfin musulmin. In kun sami tafsirin Shak Usaini a Tafsirul Kamil, ya yi jawabi akan wannan. Abin da yasa kuke ganin irin wannan ƙarfi gare su a ɓangarorin da suka faɗa da musulmi, wato rushewa rashin samun nasarar ga musulmi, abubuwa biyu ne kuma ga musulmi suke, don komai yana da sharaɗi. Na farko, za ka isko ba don Allah, don kalmar Allah ta ɗaukaka ba su musulmi ka faɗa, don ƙabilancin wa ƙabilar wasu gatta danna ƙabilar su.
Don ƙabilanci da jayayyar mallakar wuri. Shi kuma da annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye wanda ya je jihadi don ya sami kuɗi ko don ƙabilanci ko don kecere ne da sauran abin da aka faɗi, wa ya yi saboda Allah? Sai manzo Allah ya ce wanda ya yi don kalma Allah ta zan ita a sama. Ba a ce suna waɗanne don kare addini, to alƙawarin Allah bai tashi, ba a samun nasara a kansu. Na biyu, sai ka kasa gane bambanci a sifa da aikace da su da abokan faɗa wajen biyan Allah. Shi kahiri an ji dama kafiri ne, amma sai ya sha giya ya fita yaƙi, ka sha giya ka fita yaƙi, ya yi fyaɗe ka yi fyaɗe. Duk abin da za musulunci ya hana ka, ka ƙi bari har a cikin yaƙin, abin da aka sa ka baka tsare ba, shi ma dama bai tsare ba. Saboda haka wanda ya ƙarfin makamai, amma da addinin kuka tsaro, to ƙarfin Allah ne kuke tare da shi, ƙarfin ne Allah ne kuke tare da shi. Kan min fi'atin qalilatin gaba fi'atan kasiratan bi idnillah. Tarin yayi mai yawa da izinin Allah. Ta amma ku musulmi sabo, su sabo, kowa ya ki tsare abin da ya kamata ya tsare. Sannan ku ya kamata ya zan addinin kuka san ya zama sama, ba don duniyar ba. To sai don biyar tsaron ƙabilancin ku da abin da za ku samu shi an gaban ku, ba maganar tsaron addinin ba, don kuma kun ki tsarewa. Sheikh Usaimin cikin ƙarƙashin waɗanga ayoyi, in ka duba littafin za ka ga waɗanga jawaban. Lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. Duriba alaihim dhilla.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Duribat alaihim dhillatu, na an kawo ana magana ga tsintsan Yahudawan, ba ma da sauran ɓangaren Kiristoci ba. Allah ya ce duribat alaihim dhillatu, an haɗa su da ƙasƙanci, an ɗora masu ƙasƙanci, aina ma suqifu, kuma a ko'ina suke. In ka diba duk cikin ƙasashen da aka gani sun ci gaba, ci gaban duniya ko, to Isra'ila ta yi su zama kaskanci, don ba ta tsaye da ƙafafunta. Aina masu ƙifu, duk inda suke aka same su, to an riga an sa masu wannan ƙasƙanci, illa bi hablin minallahi, sai dai in sun riƙe igiya Allah. Riƙon igiya Allah, waɗanda nan musulunta, to su za su dawo cikin daraja. Wa hablin minan nasi, ko kuma sun riƙa wata igiya ta mutane, kamar yaya? Su zauna da al'umman musulmi wanda a kusa da su, wanda suka fi su ƙarfi, a yi alkawalin zama amana, ƙila har da jizya, ga abin da za su dinga baiwa musulmi, a basu a kan addininsu, ba sai an yi faɗa ba.
Usaimin ya ce ko kuma su dogara ga wata ƙasa ba tasu ba, wadda adda ƙarfin faɗi aji, kamar yanzu da suke rataye ga Amerika. In ka kula, waɗanda aka yi da su ba su aka tsoro ba, ba su isa ba, Amerika ce sun ka jingina gare ta. Shine hablin minan nasi. Dogara ga Allah su musulunta sai ya jaye masu, dogara ga mutane, wata ƙasa ta tsaya masu ko a yi alkawari ga abin da za su dinga bayarwa. Ko da su Amerika ne, ai akwai abin da za ta ba su, ya zan su ke ce mata yi kaza, bari kaza. Amma dai a ce da ƙashin kansu suke ana tsoronsu, to an cire masu wannan izza, in ji Allah, ba su da ita. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sannan ga hushin da suke ɗauke da shi daga Allah, Allah na hushi da su. To nan ma ya kamata a fahimtar da mutane, don hushi wata zuba ce sai ka hango naka, shi kuma Allah laisa ka mislihi shay'un, ba abin da yake kama da Allah. In an ce hushi, in na hushi ba ga jiyojin shi na wuya sun kukumbura, za ka ga huskar shi ta yi ja, ido sun yi jajin, za ka ga gashin shi ya yi tsaitsaye, za ka ga ba cikin hayyacin shi yake ba. To shi Allah ba wannan sifa gare shi ba. Ya hushi ne yake, shi ya sanyi da hushin yake. Malamai ma na ahalin sunna ba su wassarawa su ce hushin Allah ana nuhin azabar shi. Sifofi irin wannan in Allah ya faɗi ba ka kwatanta shi da na mutum, shi ya sanya da nashi hushin yake. Amma dai hushin Allah wani abu ne mai muni a ce akwai hushin Allah akan mutum. To ga dai ƙasƙanci an haɗa su da shi, ga hushi daga Allah, sannan kuma wa durba alaihimul maskana, an doka masu talauci. An haɗa Yahuda da talauci. Malaman tauhid suke duk inda ba Yahudi yake, da za ka haɗu da shi, in duk dukiyar duniyar ga tashi ce ko rabin ta tashi ce, za ka ga shi da alamun ɗan wahala. Za ka shi da alamun ɗan wahala, yana ga shi da ɗan gajeren wandon shi yana ta hama da wahala, ko kuma duk abin da ya tara neman yake sai ya fi haka nan. Ai talauci kenan ko. To an doka masu talauci, an ɗirga masu su ga jikinsu. To wannan ƙasƙancin da aka sa masu da sifofin talauci da hushin da Allah ka yi da su, me ya jawo? Don kai da ni da ku ku gane duk wanda ya irin wannan wagga za ta iya cin mai. Me ya jawo? Shi ne ya ce za Allah ya ce zalika, abin da ya ja masu waɗancan abubuwa uku, bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin lahi wa yaqtuluna al-anbiya. Abubuwa biyu: kahircin da suka yi ta yi da ayoyin Allah da kashe annabawa. Ga kafirci har ya kai iyaka rashin kunya, kashe annabawan da na zo da saƙon, da aiko maka masinja da umarnin ka yi kaza ka bar kaza, maimakon ma ka ce ban yadda ba, sai ka ce ban yi, sai ka kashe ɗan saƙon. Bujerar haƙƙi don tagariyar cegantaka, ba wani abu da annabawan nan masu face don su nuna sun isa tsagera sun ka kakkashe su. Malamai suka ce don ba annabin da za a kashe da haƙƙi, saboda haka bigayar haƙƙi na ta'akidi. To kun ji abin da ya jawo masu ƙasƙanci da doka da sanya masu alamun talauci da hushin Allah, kafircin da kashe annabawa. To shi kafircin da kashe annabawa ne ya jawo shi? Zalika, abin da ya jawo su ga kahi, ya kai su ga kahirci, ya kai su har ga kisan kai, bima asau, saboda saba ma umarnin Allah, abinda Allah ya ce su yi ba su yi, wa kanu ya ataduna, sai abinda Allah ya hana shi suke yi, ta'addanci. Saboda haka kullum ka nisanci saba ma Allah.
Rashin aikata abin da Allah ya ce yana sa zuciyarka ta tsatsa. Aikata abin da Allah ya ce zai sa zuciyarka ta tsatsa. Tun kana aikata ƙaramin zunubi kana ganin ba komi ba ne, sai ka ɗora ganin babban ma ba komi ba ne. Daga nan sai ka tsinci kanka cikin ayyukan da sai zuciyar ta ƙeƙashe, ya zan duk abin da ma aka gani ko a ɗabi'a bai dace ba kana iya yi. Haka malamai ne bayanin waɗanga ayoyi. Daga a ce ku yi kaza su ƙi yi, ku bar kaza su yi, wannan ya taru sai kai su ga kwata da kashe annabawa. Saboda haka a nisanci saba ma Allah. Kullum ɗan adam in yayi zunubi, akwai ɗigon baki da ake ɗigawa ga zuciyar shi. In ya ƙara wani a ɗiga, in ya tuba a goge, in ya bai tuba a ɗiga. To sadda duk ɗigon ya gama zuciyar wannan bakin, shi da Allah ce fi qulubihim raynun, a zukatansu akwai wata tsatsa wanda wannan bakin ya game zuciyarsa, to sawa'un alaihi, duk ɗaya garai, ko kai mai wa'azi ko ga kai wa'azi, bai ma kamawa, alheri bai shiga zuciyar, ta riga ta ka zai tafi lahira ta yi. Da haka ne sai cewa ga ɗan ƙaramin zunubi ne, babu ƙaramin zunubi tare da dagewa ana yi ba tuba. Zalika bima asau wa kanu ya'tadu. Sai yaya?
ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Allah ya ce laisu sawa'a, su ahal kitabi ba duka suke abin nan mutanen banza ba. Min ahalil kitabi ummatun qa'imatun, daga cikin ahalil kitabi akwai al'umma waɗanda suke tsayayya akan gaskiya. Yataluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Alƙur'ani na Allah. Kaga ashe ba gakka hango ga wani can zuwa Yahudi bane, a shi aka nuhi aka yana yahudanci shi, ba shi aka nuhi ba. Kaka ɗauka ga wani can Kirista ka ce irin shi aka na gaskiya, ba shi aka nuhi ba. Nan wannan siyaƙin duka yana da wata ma'anar da masu balaga ka ce ma i'tibaru ma kana. An ce masa ahal kitabi duk da sun musulunta, saboda a can da akan wannan addini suke kamin su baro, kamar yadda aka kira maraya maraya bayan ya balaga ya shiryu. Don abin da an mutu shi kuma bai balaga ba, in ya balaga to ya wuce haddin maraya. To amma sai aka ce wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyoyinsu. Alhali kuma ba a ba maraya dukiyarsa sai ya balaga. In ya balaga ma, in anastum minkum rushidan, sai in an ga kimtsacce ne, ya san ciwon dukiya, yana da natsuwa, sannan za a bashi. To ashe in ya balaga kuma ya zan kimtsacce, kun ga a sannan ba maraya ba ne. Amma an ce a ba marayu dukiyarsu, wato halin da ya fito na maraici, dukiyar kuna hannun shi, to ku ba su. Su ma wancan sun fito suna ahalul kitabi, a Yahudanci ya zo a musulunci, ko a Kiristanci ya zo a musulunci, shi aka kira shi ahalul kitabi. Aikinsu sun nuna yanzu a musulunci, musulunci ya kawo aiki. Ina fata kun fahimta. Allah ya ganar da mu. Ya taluna aya, suna karanta ayoyin Allah ana al-laili, cikin sa'o'in dare, wa hum yasjuduna, kuma suna masu sallah. Nan wasu na fassarawa.
Karatun ayoyin Allah cikin dare suna sallah shine karatun da suka yi cikin sallar isha'i da wanda suke cikin ƙiyamun laili. Kun ga sun shigo musulunci kenan. Wani kuma suka ce a karatu ana magana shi za su tashi su ɗora karatu wanga ƙira'a, karatu tilawa, sannan kuma wajen sallah sun tsare suna yin sallolin, ba sai karatun cikin sallar ba. Yu'minuna billah.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Allah ya ce sun shigo musuluncin kuma yu'minuna billahi, suna ta inganta imaninsu da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Sun yarda da Allah, komai halittar sani, shi ke gudanar da komai, kowa bawan sani, kuma gare shi al'amurra za su koma. Sun yarda da haka. Wal yawmil akhir, sun yarda ranar lahira da duk abin da ta kunsa, za a tada mutane, za a yi hisabi, akwai inda aka tanada ma kowa, in ma aljanna wa in ma wuta. Duk sun yarda da wannan. Wa ya'muruna bil ma'rufi, kuma suna umurni da abin da shari'a ke son a yi. Kun ga dai da duk aka tai ana nuna muhimmancin wa'azi. To suna wa'azi, suna faɗakar da abin da ya kamata a yi. Wa yanhauna 'anil munkar, in sun ga ana ɓanna suna ƙoƙarin hanawa. Wa yusari'una fil khairati, kuma suna gaugawa da an ce ga wani abu na alkhairi, ibada ce wadda Allah ke so, har tsere suka yi, ko wannan soson yake ya zan shi yake yi da yawa. Kaga wannan sifa ce ake nunawa sun musulunta, kuma sifa ce ta musulmi, kuma sun tsare. Ashe ba ana magana su da suka shigo sun tsare, to kai fa a same ka kullum kana tsare imaninka da Allah, kana kula da abin da za ka yi don ka sami lahira. Don ita lahira sai ka mata aiki. Mutum ya yi aiki na lahira, aikin ma akwai nata, wasu alaha sa'aya, sai kama lahira aikin nata kuma ita kake nuhin. Don akwai aikin nata ne in ba ita kaka nuhi ba, wani girma kaka nuhi ko wani yabo, ya kayi aikin banza. Kuma ko da aikin nata sai kayi niyyar haka, kaga kenan. To za ka same su a haka, za ka same su ga gargaɗa ma juna, umarni da aikin ƙwarai, hani da mummuna aiki. Sauran ibadoji waɗanda ana buƙatar musabaka ciki, to har musabaka suka yi, ma'ana tsere. Wa ula'ika mina salihin, to waɗannan suna cikin muminai salihai. Ba a cewa ai tubabbe ne, ba daidai ba ne. In ka ce wanda ya musulunta tubabbe da niyyar walakantawa, ka hijin ya kusa koma kanka. To ai duk mafi yawan sahabbai ai baro laifi suka yi suka dawo cikin musulunci. Shi musulunci duk ɓannar da mutum ka yi wanda ba musulmi ba, da ya shigo musulunci, al-islamu yajibu ma qablahu, duk abin da ya ci an yanki. Shi sabo yake tas kamar wanda aka haihu cikin mahaihuwar shirin nan. To da haka ba a cewa ga tubabbe. Kuma ku yi ƙoƙari waɗanda na musulunta ku dinga karantar da su a karance, ku dinga karantar da su a ce. Mutum ya musulunta yana cikin ku, ba ku ƙoƙarin karantar da shi addini, ko kuma kuma ba daidai kuke da addinin, sai ɗauka haka musuluncin yake. Kusan masu karantarwa Ba ma wanda ya musulunta ba, ya kamata kowannen mu inda ya sami kansa ya zan ƙoƙari ne waɗanda a wurin ba musulmi ba ya samu ko ɗaya ya musulunta. Musamman nakan ji ga 'yan jaridu, abokanku na aiki, ku ta ɗaukar da ku da su duk ɗai, ba ku ƙoƙarin ɗan susuna masu addinin da kwaɗaitar da su ta hanyar kamun kanku da sauransu. A samu wanda ke tare da ku ba musulmi ba, ranar awaye gari ku sanar da mutane, aiko gawa da ga kaza ga kaza Allah ya ganar da shi, ku mutunta shi, ku daraja shi. Amma idan kai ba ruwanka ko ya musulunta ko bai musulunta, ka yi ma'aikata bayan ma rashin mutunta ka musulmi na son aikin ka hana su, ka ɗauko arnaku, ko maimakon a same ka kana ƙoƙarin jawo su ga musulunci, a sai ma kila a samu kana ƙoƙarin lalata da su in mata ne, ai ka cuci musuluncin. To da Allah duk inda kuke, waɗanda ba tare da ku ba, da duk kuka sami wata gaba, ku yi ƙoƙarin tallata musu addinin. Wama
وما تفعلوا من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين.
Wa ma tafa'alu min khairin, duk abin da kuka aikata fa na alkhairi, falan tukfaruhu, ba a hana maku sakamakon shi. Saboda haka ku aikata alkhairi. Bari mu koma ga ƙira'a guda da aka usulubin ka tahiya. Wa ma yafa'alu min khairin, su wancan ahalul kitabi da suka dawo cikin musulunci, duk abin da suka aikata na alkhairi, falan yukfaruhu, ba a hana masu ladashi. Shi wanda yake Kirista ko wanda yake da Yahudi, in yan musulunta yana da ladashi linki biyu. Addinin da ya yi can da ya sami kansa a lokacin addini na ƙwarai, ko yana ganin na ƙwarai ne, sai ya fahimci ga addinin ƙarshe ya dawo a kai, to can sai a bashi lada, nan kuma a bashi lada abin da ya cikin musulunci. In kuma ya riƙe can yadda ya kahirin shi, shikenan. Ahalul kitabi in yan musulunta za a bashi ladar shi marratai ne, haka hadisi ya nuna, na ladar shi ta addinin da ya yi can baya da ladar shi na musuluncin da ya yi. Kamar bawa ne ya tsara mutuncin abubuwan da ubangidan shi ya sa shi wanda ba su saba ma shari'a ba, yana yi don Allah, to yana da ladan bautar Allah, yana da ladan wannan da'a da yawa shugabansa. Shi ma hadisi ya zo da ƙarƙashin irin wagga ayat. Muhimmi dai ka yi ɗa'a da biyayya, ka hannu ga abin da aka hana ka, ka zam cikin masu takawa. Wallahu alimun bil muttaqina, shi kuma Allah ya san masu takawa, su ne masu bin umarninsa sau da ƙafa, masu hannuwa ga abin da ya kana sau da ƙafa, shi Allah ya san su. Allah ka samu cikin su. Innal ladhina kafaru.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a, da dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba su ƙunhwana masu komai, ba su ɗunguje masu komai na azaba Allah. Kahiri dukiyar da ya ta ya tara ba ta unhwana masa komai ga azabar lahira. 'Ya'yan da ya haifa ba su ba shi kariyar komai game da azabar lahira, ba su ma da amfani a wurinsa. Wa ula'ika ashabun nar, su dai kafirai ɗin nan yan wuta ne, Hum fiha khaliduna, kuma su ɗaya su dawoma cikin wutar. Wannan nau'i na hasar ne, sai an kula sosai. Da an ce hum khaliduna fiha, za su dawoma ciki, kila da wasu zaka ce su kaɗai za su dawoma, don duk wanda ya mutu ba da kafirci ba, ba da shirka ba, shi bai dawoma wuta. Amma yana yiwa ya yi shekara ko tiriliyan 10 cikin wuta. Ana jin ko duniya ga ba ta yi tiriliyan ba ko, amma dai bai dawoma wuta. Amma shi kafiri in ya shiga, ya shiga. To a nan wata nukuɗa, an ce dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba su unhwana masu komai game da azabar lahira. Ashe dukiyoyin musulmi suna yan hwana mai wani abu, don aikin da ya yi da su na ibada zai isko sakamakonsa lahira. Ƙila ma wani tun yana raye ya abun har ya mutu, abun na ana amfani da shi, ladan na isko shi. Kamar yanzu masallacin nan da aka gina da makarantu da ake ginawa, duk ko mutum da lahira amfanin na isko shi. To na kafiri fa, shi ba wagga aya za mu kawo muku ba, sai kila gobe in mun shiga ta gaba, wadda za ta nuna amfani da kafiri yayi da dukiya ta yi, ko a wajen faɗa da addini ko a wajen taimako addini, mai amfanin abun wurin shi. Amma dai nan ana magana bai amfanin su. To in bai amfanin su, dukiyar da ya'ya ashe suna amfanin muminai. To ‘ya'yansu ma ba su amfanin su, don a lahira ‘ya'ya ba su amfanin kowa illa man atallaha bi qalbin salimin, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya lafiyayya, ba shakka ciki, ba munafuci ciki, ba saɓan Allah ciki, ba kahir ba, ana dai zuciyar da a wajen ɓangaren tauhidi dai lahiya lau take. To shi ‘ya'yansu za su iya amfanansa. In mun duba can a wata sura, Allah yana cewa innal ladina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
Wato ni na ƙara mai wata inna can shi Allah ramma ko allazina Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, musulmi kenan, lahiyayyu, ba munafukai ba, ba masu haɗawa da shirka ba, muminai tantagariya, wata ba'arhum zurriyatuhum bi imanin, sai ‘ya'yansu ko a ce zara'arsu ta biyo su ga wannan imani.
والذين.
Musulmi ne tantagarya, suna tsaye akan musulunci, ‘ya'yansu nan nasu zara'arsu su ma suka zan musulmi tantagarya. Sai Allah ya ce alhaƙana bihim zurriyatahum, za mu haɗa su da zara'arsu ranar lahira. A haɗe su wuri guda. To za ka yi tunani, ai aljannar daraja daraja ce, kamar rayuwar duniya. Akwai masu gidan kara, akwai masu gidan laka ba bugun kwano, akwai masu bugun kwano, akwai masu ginin siminti wanga abun ga, akwai irin ginin sai an ɗauko wasu da Amerika sun zo sun yi irin shi, ko ba haka duniya ta gaba? To wannan matakan haka suke lahira. Ba yana nufin akwai gidan ƙasa ba lahira, ga wani ce na ce akwai gidan ƙasa da na kara, ana nufin na wasu ya fi wani. Amma talakan lahira shine mai wanda ya mallaki gidaje kamar lunkin duniya biyar. Za ka yi kawo abin ya yawa bai ba, ba ka samu nan garin sa ka sami mutum mai yana da gida ya fi 500 shi kaɗai.
Nan garin akwai shi. To bare shi can da yana iya gama gidan da ya kaso, ya tafi inda ya kaso, injinona su kai shi. To a taƙaice za ka ce, to in an haɗe su ya abun yake? Kuma sai Allah ya ce wa ma alalnahum min amalihim min shay'in, mu haɗa su wuri guda ko ba mun tauye ma kowane lada aiki ne ba. To kila 'ya'yanka sun yi aikin da su suna GRA, kai kuma kana can cikin gari inda zahi. Ko kuma a'a, 'ya'yan na uban shi aikin shi ya kai ya kai matsayi irin na GRA, 'ya'yan su suna can inda ya baro su, gidan gadon can sun ka koma. Ina kawo misali ne don ku gane. To kaga in aka ɗauko na sa uban shi abin nan can ƙoli, aka kawo shi abin nan yankin da ‘ya'yan suke cikin gari, an tauye mai aiki. In kuma su abin nan can sama aka dawo da su wurin uban, ai an tauye masu. To shine malamai suka ce ma'anar wagga aya sama akai, idan kai uban kai ne da gidanka duk ya na sauran 'ya'yan da jikoki zama unguwa mafi daraja, to duk sai a tattaro maka su can unguwar. Kaga su ƙara musu aka yi, ai ba a tauye ba, kai ko ba a rage maka ba. Don kuma cikin 'ya'yan naka wani shi a can sama ko kuna can ƙasa, to sai a tattaro kuma sai a zo can wuri ne, kaga ƙara muku daraja aka yi. Saboda haka 'ya'ya da dukiya suna amfanin wanda a mumini, amma ba su amfanin wanda a kafiri a ranar lahira. Wasu ce a dinga rage 'yan mintuna kawai 5 saboda masu waɗannan yada labarai ɗin nan. Wani bi sai ana yi gidan rediyo sai a tsunke, ko ana yi gidan talabishin. To.
An cewa wato Yahudawa Allah ya ɗauke su da wato talauci da kuma kaskanci. Shin ya yanke da waɗannan da suka kashe annabawa kakannin su can da annabawa sun yanke, ko za su gaji?
Ga shigo an ce maka illa bi hablin min Allah wa hablin minan nasi, aka ga ba waɗancan ba kenan kawai. Don waɗanda kashe annaba sadda aka sabkar da wannan aya, ai ba su ma duniya. To ka gani, amma me yasa suke da hukunci waɗancan abubuwa? Saboda sun yarda da uwayensu daidai suka yi. Ai ko da nan mun yi wannan magana, uwa sun yarda wancan abu, aƙida ta uwaya akan ta suke, don haka wannan bai kucce masu su cikin hayyacinsu sai in sun musulunta, ko kuma ka gansu kamar suna kirkira, ana shakkansu, ana ganin suna da wata kima, to sai in akwai wata ƙasa wadda ta ba su kariya, daɗa ƙasa ko ta musulmi wadda za a yi ƙulla zama amana da su, ko kuma wadda ma ba ta musulmin ba, wasu su dogara hannu, kawo misali da Amerika. Ina fata ka gane. Ta Allah gane da mu. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon biyarta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ikon gudunta. Allah ka taimaki musulunci da masu taimakon musulunci, ka ƙasƙanta da kafirci da masu taimakon kafirci. Jama'ar musulmi waɗanda ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Jama'ar musulmi waɗanda suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi masu rahama. Allah ka san mu, ka san bukatotan mu na alkhairi, Allah ka biya mana da su. Allah ka maido mana tattalin arzikin ƙasarmu da zaman lafiyarmu cikin jiharmu da ƙasarmu da duniyar musulmi gaba ɗaya. Allah ka sa mu cikin waɗanda za ka ‘yanta a cikin wannan wata. Allah ka sa mu cikin waɗanda za ka ‘yanta a cikin wannan wata. Allah ka sa mu cikin waɗanda za ka ‘yanta a cikin wannan wata. Allah ka ba mu natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ka ba mu natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ka ba mu natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ka warkar da marasa lafiyarmu. Allah ka gafarta mu waɗanda suka mutu, musamman cikin wannan wata mai albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.